Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To jama'a, wata sabuwa an kuma mai gemu a maƙogwaro ya ƙara yin wata katoɓarar, inda insha Allahu za mu kawo muku yacca malaman matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suka ƙara kama mai gemu a maƙogwaro, inda ya ƙara sakin bullet, ya ƙara yin wata katoɓara, ya ƙara bayyana jahilcinsa a fili, inda mai gemu a maƙogwaro a wannan karan ya fito ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a bauta wa Allah, inda ya fito ya bayyana yake karatu yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'budullaha, ga littafi a gabansa. Amma insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya don jin yacca ya yi masa raddi tare da kunna bidiyon shi mai gemu a maƙogwaro a ji abin da ya faɗa. Za mu iya cewa dai magana ta gaskiya, karaman bayan Allah Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, wanda mai gemu a maƙogwaro ce zai ya fi su ilimi sai ya koyar da su karatu ne ya kama shi. Amma dai kada mu cika ku da surutu, a yi sauraro da kallo lafiya.
Shine annabi ya ce mubayi'at da za ku mun Allah ta'budullaha, shine Allah ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Cewa ala an ta'budullaha kai, cewa ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah shi kadai. Wala tushriku bihi shay'an, kuma ba za ku hada Allah da kowa wajen bauta ba.
To a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Yau kuma kun ji ya ce annabi ya ce Allah ta'budullaha. Annabi ya ce Allah ta'budullah, kar ku bautawa. A fasaran shi Allah ta'budullah, wai annabi ya ce kar ku bautawa Allah. Allah ta'budullah, wai annabi ya ce Allah ta'budullah, kada ku bautawa Allah. Kuma ga littafi a gabansa yana karantawa. Bari in sake sawa ku ji.
Shine annabi ya ce mubayi'at da za ku mun Allah ta'budullaha, shine
Kun ji ko? Annabi ya ce Allah ta'budullah, kada ku bautawa Allah. Annabi da yake kira a bautawa Allah, annabi yake kira a bi Allah, a daina bautan gumaka, a zo a bi Allah. Kuma za mishi mubaya, wai ayi wa manzo Allah mubaya akan ya ce Allah ta'budullah. Amma ba wannan ba magana manzo Allah ba ne, maganan sa ne da jahilcin sa. Wannan magana ce irin tasa da kuma jahilcin sa. Wai annabi ya ce Allah ta'budullah, kada ku bautawa Allah.
Allah ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a.
Kuma ya ƙara maimaitawa cewa Allah ta'budullaha wala, wai ya ce wai wala tushriku bihi shay'an. Kuma wala tushriku ne ba wala tushriku ba. Wai annabi ya ce, wai annabi ya ce kar a bautawa Allah. Me ya ja wannan? Jahilci. Jahilci da kai kansa matsayin shi ma malami ne. Wancan karan an zagi annabawa, ya zo ya zagi Allah, yau kuma gashi ya zo ya yi wa annabi ƙarya. Ya zo ya faɗa abin da annabi bai faɗa ba. Dan annabi, ya annabi zai ce kar a bi Allah? Ya annabi zai ce kar ku bauta wa Allah? Bar ku ji.
Shine annabi ya ce mubayi'at da za ku mun Allah ta'budullaha, shine Allah ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Cewa ala an ta'budullaha kai, cewa ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah shi kadai.
To ga wata gaba da ya zo, watakila ya fahimci wancan jahilci yayi, sai dawo sai ya ce ala an ta'budullaha, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Shi kuma wannan zai nuna maka cewa fassarar na hadda yayi. Yanda ya fassara wannan gaba ta biyu, fassara ce ta hadda, ba wai ya fassara gundarin abun ba ne. Ala an ta'budullaha, za ku mun mubaya ne a bisa cewa za ku bauta wa Allah, a bisa cewa. Babu inda aka ce cewa ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah a cikin wannan kalma, babu. Annabi ba ka faɗa ba. Abinda annabi ya faɗa shine a bisa cewa za ku bauta wa Allah, ba wai ya ce ba za ku bauta wa kowa sai Allah ba. Akwai bambanci, akwai bambanci. Ku gane shi ɓangaren yanda ake ɗaukan fasara. Yanzu nan idan akwai almajirai a gabansa wanda suke neman ƙaruwa, ya sa su a cikin rudani, ya hargitsa su, ya ruɗa su, ya hargitsa su.
Akwai bambanci. In ya ce ala an ta'budullah, za ku mun mubaya a bisa za ku bauta wa Allah. A can baya ya ce annabi ya ce kana bauta Allah, nan kuma sai ya zo sake ɗaura wani abu daban. Duk abin da ke jawo wannan, duk abin da ke jawo wannan, Allah shiga fata malam, makaranta ya kamata ka koma. Makaranta ce ya kamata ka koma. Saboda idan
To alhamdulillah ‘yan uwa, mai gemu a maƙogwaro kenan a yayin da ya fito ya ƙara yin katobara, inda aka zarge shi da ƙara nuna duniya jahilcinsa ƙarara da yi da kansa, inda an ji yacca aka danna aka sa bidiyonsa inda yake cewa Allah ta'budullaha, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a bauta wa Allah, inda kuma ga littafi a gabansa yake karantowa yake yi, amma yana kwaɓa yana kwaɓa yana karantawa ba daidai ba. An ji yacca Sheikh Suleiman Gambo ya fito ya yi masa gyara, ya nuna masa ga fa yacca abin yake da sauransu. Wannan za mu iya cewa wallahi abun rashin kunyar da mai gemu a maƙogwaro yi wa manya-manyan bayin Allah, wallahi ita take kama shi. Ai a da duk haka bata faru da shi ba, amma a yanzu gashi nan kusan kullum in dai ya karatu sai kwaɓarsa ta fito da jahilcinsa ya fito fili, sai Allah ya jarrabe shi. Karamar Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ce ta kama shi. In ban da abin mai gemu a maƙogwaro da ƙoƙarin cin mutuncin bayan Allah, ya za a yi Shehu Tijjani wanda baka yi zamani da shi ba, baka yi rayuwa da shi ba, Shehu Tijjani da muke da ɗimbin almajirai, miliyoyin almajirai, ka zo ka ce wai ka fi Shehu Tijjani ilimi, za ka koya masa karatu. Shehu Ibrahim da yake da babban malamin addinin Musulunci ne, shi ma almajirin Shehu Tijjani ne, kuma duniya ta yarda da ilimin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim hatta Wahabiya, Salafawa, 'yan izala na duniya sun yarda da cewa Shehu Ibrahim malami ne, masani ne, wanda inda ba don sun yarda da ilimin Shehu Ibrahim ba, ta yaya Shehu Ibrahim zai zama mataimakin shugaban Rabiɗatul Alamul Islami ta duniya gaba ɗaya? A zamanin Shehu Ibrahim shi ne mataimakin shugaban Rabiɗatul Alamul Islami na duniya gaba ɗaya. Bayan Bin Baz shi ne shugaba, sannan Shehu Ibrahim yake mataimaki. In Bin Baz baya nan, Shehu Ibrahim ya zama mataimaki. Kuma Bin Baz babban shehin Wahabiyya ne na duniya. Idan da Shehu Ibrahim ba shi da ilimi, ta ina za su yadda su ba shi wannan muƙamin? Amma mai gemu a maƙogwaro ya fito ya nuna cewa Shehu Ibrahim shi ma ba shi da ilimi, idan da zai dawo sai ya koyar da shi karatu. Haka ya faɗa. To kaga ku dole alhakin bayin Allah nan ya dinga ya kama shi, karamar bayin Allah nan ta kama shi. Wannan shine sanadiyar dalilin da isa mai gemu a maƙogwaro game da ibtila'i, jahilcinsa yake ta fitowa fili yanzu. Duk lokacin da ya karatu ko ya huɗu ba, sai ya yi kwaɓa, sai ya zo abin da ƙaramin ɗalibi ba zai yi ba, sai ga mai gemu a maƙogwaro yana yi. Kuma a haka wai shine wai a haka yake cewa zai koyar da Shehu Tijjani, zai koyar da Shehu Ibrahim. Kaga ko ya shi ya ɗauko wa kansa duk wannan abin. Allah ya kyauta. Allah Ubangiji ka tsare mu da zamiya, Allah ka tsare mu da zamiya, Allah ka tsare mu da jiji da kai da girman kai. Allah Ubangiji ka bar mu naka, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.